To bismillah.
Malam, tambaya cikin wa'azi an ɗan bijiro da maganan kame harshe da kuma kar ka afkawa abin da baka da cikakken ilimi a kai, domin komai daga cikin gaɓoɓinka abin tambaya ne. To malam, tambaya ta a nan shine, dole sai na yi amfani da harshe na na faɗa, ko a'a idan yanzu na ga ana wani magana a social media, ni ma na rubuta na tura, shi ma duk ya shiga ciki?
Duk ya shiga ciki. Ko da maganar social media ne aka zo, an zo maganar da ba ta shafe ka ba, ba zai ƙara maka imani ba. An ce la khaira fi kathirin min najwa me hum illa me aw me aw me islahin bainan nas. Ina ganin an riga an gama zance. Shi yasa Qur'ani daɗi gare shi malamai. In ka san shi sai ka ji kame ka huta. Allah ya ce duk wata ganawa ta mutane babu alheri a cikinta. Na farko sai da aka kore alheri ga duk wata ganawa. Domin dama can ci aka ce innaman najwa, aka ce minal me shaitan. Can aka ce ganawa fa daga ma shaitan take. To bayan an nuna maka illar ganawa, sai aka ce kuma akwai ganawa ta alheri. Duk wata ganawa Allah ya ce babu alheri a cikinta illa man amara bi sadaka. Sai dai idan ganawar umarni aka yi da yin sadaka, au ma'arufin, ko kuma a'a ganawar tana da alaƙa da aikata aikin mai alheri, au ko kuma islahun bainan nas, ko kuma ya kasance mai gyara ne da kuma kawo zaman lafiya tsakankanin mai mutane. Duk abin da yake bayan wannan to babu alheri a cikinta, babu. To haka duk abin da ka san za ka rubuta ko a social media ko a cikin rayuwarka haka da kai da mutane kuna magana a fili ko a gidan rediyo ko a me, ka tabbatar in aka sanya hai cikin mizanin nan guda uku zai samu guda. Kada duk wata hira da za ka yi a duniya, wallahi ka tabbatar ya faɗa ɗaya daga cikin abubuwan nan guda mai uku. Idan ya sauka a kai malam, babu alheri a ciki, in ji Allah. To duk kuma abin da babu alheri a ciki, can Allah ya ce innaman najwa, sai aka ce me mina shaitan. To kenan tana da alaka da shaitan ne kawai. Ta haka sadaka ce kuke so ku yi, kuna maganar taimakekeniya ne tsakaninku, ko kuna maganar wani aiki ne na alheri, ko kuma a'a kuna tunanin da za ku sulhunta tsakanin wata al'umma. Amma duk babu. Wani zai ce to idan kasuwanci ne ma, ai ya shiga ma'arufi. Yadda za a nema, ka nema in nema mu ci abinci, dan adam ya rayu, ya shiga cikin me ma'arufi. Akwai riba da za a samu a cikin alheri, amma duk babu ɗaya. To ina tsoron kada ranar tashi alkiyama a titsiye ka, a tambaye ka wace ansa za ka ba Allah. Allah ya sa mu gane.